Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 29. Ita kuwa Widiyan ita da Wisal sun fito sun hau adaidaita sahu sun tafi. Ita ko 'yar kurma ta yi tsaye a gun ta ce wai ina ruwan Mustapha da zai dinga faɗa a kan Widiyan. Lallai ya faɗa mata gaskiya wace ce ita. Da ƙyar Surayya ta ja ta zuwa mota. Sai telan ne ya kawo musu ɗinkunansu cikin motar. Da kuka ta shiga gida Ummansu ta ce lafiya? Izzatu ta ce Umma ina son Mustapha shi kuma wata tana neman ƙwace man shi. Na shaƙu da shi Umma ki faɗa masa ya rabu da ita. Ni ɗaya na dace da shi. A lokacin Surayya ta ƙaraso ta ce to ki je ga Mustapha can ya zo. Ta ce ita sam babu inda za ta, babu yacce Umma ba ta yi ba akan ta fita, amma ta nuna halin nata na kafiyarta. Kuka take yi sosai. Surayya ke faɗa wa Umma yacce aka yi. Umma ta riƙe hannunta ta ce ke kishi halal ne kada ki yi kishin da za ki hallaka. Allah ya ce a yi mata biyu, uku har huɗu. Idan ba za ka yi adalci ba ka yi ɗaya. Ki lura ki gano me za ki yi masa wanda za ki ja hankalinsa, ba wai ki zauna kina shirme ba. Yanzu kin san mai zai ce miki kika ƙi zuwa, ki je ki ba shi haƙuri, kin ji, ƙanwarsa ce ba za ki hana su zumunci ba. Allah Umma in ya aure ni ba za ta zo min gida ba, kuma in tana masa irin wannan kallon a gabana zan tsokane mata ido. Umma da Surayya suka dinga dariya, don abin nata akwai wauta a ciki. Wisal ta rinƙa jin tausayin Widiyan, saboda duk dukiyarta da mazgewar sai da ta gano ta shiga wani yanayi. Wisal ta riƙe hannunta ta ce, kada ki ɓoye min, faɗi duk abin da ke ranki, ko za ki ji sanyi. Zuciyarta ta ji tana bugawa, hankalinta ta ji ya tashi, lokaci ɗaya ta ji numfashinta yana neman ɗaukewa. A hankali ta kwantar da kanta a jikin 'yar uwarta, wasu hawaye suka rinƙa malalowa a kan fuskarta. Wisal hankalinta ya daɗa ɗugunzuma. A haka suka isa gida, ɗan adaidaita sahun sai satar kallon su yake yi. Wisal ta janyo hannunta ta kai ta har cikin ɗakinsu ta zaunar da ita a kan gado. Ta ce ba zan hana ki kuka ba, ki yi kukanki ko kin rage nauyin da zuciyarki ta yi. Jin hakan ya sanya ta shige jikin 'yar uwarta ta soma kuka mai ban tausayi. Wisal ta soma rarrashinta ta ce, kin makaro 'yar uwata, kin yi sake. Zuciyarsa tab yake da ƙaunar Izzatu. Sannan kin sani Musti mutum ne mai alƙawari. Duk abin da ya alƙawari yana cikawa, tabbas zai auri Izzatu. Ki haƙura da shi. Ina kuka ne saboda na haƙura da shi ba zan sake mu'amala da shi ba. Na bar wa 'yar kurma shi, dama ni matar manya ce. Rungume ta Wisal ta yi tana ba ta haƙuri da kalamai masu daɗi. Duk yadda Mustapha ya ɗauki abin amma ya shige tunaninsa. Ya yi ɗaiɗai a kan gadon Alfa ya ce ya zan yi Alfa? Ba na son haɗa mata biyu domin kuwa haɗa sun babbar matsala ne. Anya zan iya haɗa mata biyu? Alfa ya wurga masa harara ya ce kai ka jiyo, ni daman na san irin wannan ranar za ta zo, saboda haka kai za ka gano wa kanka abin da za ka iya. Ita mace abar tattali ce da tarairaya, dole ka ajiye girman kai ka zama bawansu. Wai yaushe ka soma son Widiyan? Ni ma wallahi ban sani ba, dolenmu ne yanzu mu gano ina muka sanya a gaba. An tsayar da maganar auren Widiyan, 'yan uwan mahaifinta sun zo saboda har can ƙasar iyayensa suka je an yanke za a ɗaura auren a nan Najeriya garin Kano. Duk da abin da ke faruwa ba su sani ba sai Abbansu ya zo. Dama duk randa ya zo gidansu zai zama cikin farin ciki, don mutum ne mai kula da iyali. Kusan mutanen ƙasar Turkiyya sun iya tarairayar mata, don sun san darajar soyayya. Matarsa na manne da shi yake sanar da ita ranar Lahadi mai zuwa za a ɗaura auren Widiyan da Abdul. Ta yi guɗa saboda cikar burin ɗiyarta, ta auri wanda sunansa yake jerin masu kuɗin ƙasar nan. Wisal na zaune tana waya da Barak ta ji guɗa. Ina zuwa zan kira ka yanzu zan ɗan yi wani abu ne. Ta kashe wayar ta miƙe da sauri ta nufo falon. Tana sallama ta ce Hajiya me ke faruwa a gidan nan ne? Abbanta ya sanar da ita abin da yake faruwa. Ta ji wata muguwar faɗuwar gaba ta juya zuwa ɗakinsu. Ma na zaune a cikin gidansu na ƙauyen nan mahaifin Malam Bala kewayensu ɗaki biyu da bayi, babu kicin, suna hura wutar itace a tsakar gida. Maganar gaskiya ba su saba rayuwar ƙauye ba, amma ta fi musu daɗi saboda za su tsira da mutuncinsu. Taimakon Allah da ya yi musu dama suna yawan ziyarar garin, shi ya sa ma tana zaune da 'yan gidan lafiya. Mubarak ne dai ba shi da wani tartiɓin aboki a garin, don shi bai fiye zuwa ba garin Fanda. Akwai shi da jama'a wanda babu laifi zuwa yanzu akwai 'yan boko saboda haka akwai ci gaba a cikinsu. Haka yaransu mata suna zuwa karatu don yawancinsu su ne ɗaliban Sumaila, Albasu da Kachako. Haka yanzu.
Matasan suna zuwa jami'ar Wudil, saboda haka akwai 'yan boko a garin babu laifi. Yau da gobe ta sa Mubarak ya soma sabawa da matasan garin. Akwai ƙaramin ɗaki wanda Mubarak ke amfani da shi, karauni ce a ciki sai gidan sauro sai 'yar ƙaramar rediyo. A lokacin Ila ya shigo don ɗan wan Malam Bala ne, likita ne a asibitin Wudil haka yana duba 'yan garin Fanda a duk weekend. Dr. Ismail ya shigo ɗakin Mubarak yana kallon sa cike da tausayi ya ce, "A nan kake kwana Mubarak?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Me zai hana to ka dawo ɗakina." Ya ce, "Ni ba na son rayuwar ma gaba ɗaya, don komai ya fice min a rai." Ya ce, "Kada ka damu, duk jarabawa ce, mu shiga ciki mu gaida ma." Ko sun isa sun tarar da ita tana famar hura wuta hayaƙi ya turnuƙe wajen. Dr. Ismail ya ce, "Ma ina risho ɗinki ba sai a siyo kalanzir ba, amma tun da ba ku saba amfani da wannan ba za ki cutu." Mubarak ya ce, "Ma bari in zo in fifita miki." Ta ce, "Haba dai ai sai ka yi ƙaurin hayaƙi. Ni ma ruwan wanka na ɗora." Ta shimfiɗa musu tabarma ta zubo musu kunun da ta dama. Ta ce, "Ila ga kunu ku sha." Murmushi Mubarak ya ce, "Likita kana shan kunu kuwa?" Daga nan suka soma hira a kan shan kunu. Haka suka ci gaba da yi har suka gangaro kan shari'ar Dr. Ismail. Ya ce babu komai zai sa a yi binciken insha Allahu. Za a samu fayil ɗin in ma ba a samu ba ai akwai gwajin da za a yi wanda zai warware komai shi ne gwajin ƙwayoyin halitta da kuma gwajin jini NDA. Shi kaɗai in an yi zai fidda komai za a gane ɗan waye. Daɗi ya rufe Ma ta ce gaskiya matar nan ba zan yafe mata ba. Ismail ya ce na ji an ce kun sa gidanku a kasuwa bai kamata ba. Kada ku siyar in komai ya lafa za ku koma. Ta ce anya kuwa ban jin haka Ila saboda na tsorata da masu kuɗi. Mubarak ya ce Barista Lu'ulu'u tana son ganin ki kuma Widiya ranta ya ɓaci. Wai me yasa za mu taho ba ta sani ba. Ma ta yi murmushi ta ce yaro man kaza, ƙyale ta. Ya ce za su zo ta zaro ido har nan ƙauyen lallai wannan yarinyar 'yar arziki ce. Ni ban san ina zan sanya ta a zuciyata ba. Kai kowa da yadda Allah ya yi shi amma Widiyan yarinyar kirki ce. Mubarak ya ce ai ita haka take. Ko balle da kowa ma za ta iya taimakonsa. Ismail ya ce akwai irinsu a duniya sai dai ba su fiye yawa ba. Mustapha ya buɗe wayarsa ya ajiye ya shiga wanka ya fito yana shirya jikinsa. Mustapha mutum ne ɗan ƙwalisa yana shiryawa sai da ya shirya tsaf yana ƙoƙarin ɗaura agogonsa a lokacin Dadi ya shigo ya ce, "Ka shirya za mu fita." Ya ɗan rusuna yana kwasar gaisuwa ya riƙe hannunsa ya ce, "Na ji daɗi domin a yanzu na ga ka yi tawakkali, hakan ya nuna min addu'ata ta amsu." Mustapha ya ɗora gilas a fuskarsa. Shi ne yake tuƙin motar Dadi a gefensa. Suna tafe suna hira irin ta ɗa da mahaifi. Har zuwa kamfanin robobinsu da ke unguwar Sharaɗa. Shigarsu ma'aikata suka rinƙa kawo gaisuwa. Sun isa ofis ɗin yau za su yi mitin ne. Dadi wani daɗi ya cika shi saboda ganin Mustapha ya saki jiki ya kwantar da hankalinsa. Haka suka gama mitin daga shi sai shi a ofis. Yau dama ina son in ji ya kuka yi da yarinyar da kake so, saboda ina son a yi bikinku tunda ba karatu take ba. Ya ce to ai Dadi kai ne mai magana. Ya kuka yi da mahaifinta? Ya ce dama wai aiki za a yi mata, ni kuwa Allah ya sani da za a bi shawarata da an ƙyale ta, saboda kada a janyo mata wani ciwo. Dadi ba a kurma aka haife ta ba. Ya ce to ya aka yi suka sake? Ya ce ai da ba a hannun mahaifinta take ba, kuma sakaci aka yi. To amma yanzu yaushe ne aikin? Mustapha ya ce zan je gurinta Dadi. Ya ce zuciyata tana son in aurar da kai, saboda haka za mu tsayar da magana da Yarima Musbahu. Ok Dadi, duk abin da ka yi shi ne daidai.
Izzatu tana kwance a kan kujera idanuwanta na kwararar da hawaye. Yanzu take son Mustapha kuma ba za ta bari a raba ta da shi ba, don ita kanta tana mamakin yacce har ta bari soyayyar Mustapha ya shige ta haka. A lokacin Surayya ta shigo ta sake tana kallon ta, mamakin yanayin da ta ganta take yi. Ta furta mata lokacin da suka fuskanci juna, ki je Mustapha na jiran ki. Ta zauna tana kallon ta tace ki je ki shirya taro masoyinki daga hannun 'yar fashin miji. Cikin ƙwarin gwiwa ta shirya sanye da doguwar riga yellow da adon maroon a jikinta. Ta yana kanta da mayafin maroon, haka flat shoe ɗinta maroon ne. Surayya ta yi ihu, wow yayata za ta ruɗa min Mustapha. Kin san duk ajinsa ki ruɗa min shi. Ta ce Surayya Mustapha na mai kyau ne, yana da aji. Na san so na yake yi. Ke dai kawai kin ga yacce mata ke son sa. Ta ce Maza je ki furta masa ƙaunarsa. Ta rinƙa jin daɗi, a haka ta rinƙa taku har ta isa inda yake. A jingine yake da motarsa. Tabbas Mustapha yana da kyau da iya tsara kwalliya. Handsome guy ne. Kafin ta ƙaraso ya ƙarasa yana murmushi ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka." Murmushi yake yana duban ta kawai yana tura mata saƙonnin ƙauna ta idanuwansa. Ta ce, "Mu je." Ko sun isa wajen aka ajiye kujerun roba ƙasan bishiyar mangwaro. Ya zauna yana duban ta don ya san yau rigima ce za su yi, amma sai ya ga saɓanin haka. Murmushi ne a kan kyakkyawar fuskarta ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Ya mutan gida?" Ta ce, "Lafiya." Ta ce, "Ina 'yar fashin miji?" Dariya ta ƙwace masa ya ce, "Amaryarki ce." Ta rufe idanuwanta sai kuma ta buɗe su gaba ɗaya ta ce, "Kai kana nufin mata biyu za ka aura?" Ya ce, "Na sani zan fuskanci wata rayuwa, ƙila ta zo da sauƙi, ƙila akasin haka." Ta girgiza kai ta ce, "Ba zan bar mata kai ba. Ba za mu yi yaƙi ni da ita, wanda ya ci gari shi ne mai Mustapha." Da a yi haka ta ce yau zan fuskanci sabuwar rayuwa, don yau na gano ba ni ɗaya ba ce a cikin zuciyar mijina. Dariya ta ƙwace masa ya ce, "Izzatu, gaske ne kina so na, yau mafarkina zai zama gaskiya." Yacce Izzatu ta nuna masa ƙauna da soyayyarta abin ya firgita shi, don ta nuna masa babu gudu babu ja da baya, shi ɗin take so kuma ba ta tsoron su yi tarayya da wata a ƙaunarsa. Wata irin murna ta kama shi ko da bai san shi ɗan waye ba, lallai ya tabbata ɗan gatan Izzatu. Ko haka Allah ya bar shi kam ya ji daɗinsa. Izzatunsa ke furta kalmomin soyayya a gare shi, bai san lokacin da nishaɗi ya kama shi ba. Ya isa gida cike da nishaɗi, haka kawai yake jin wata annashuwa zuciyarsa fes cikin haske, baya jin ɓacin rai ko kaɗan. Yana shiga ɗakinsa ya tsalle ya haye gadonsa yana shafa ƙirjinsa, ya kalli gadonsa yana faɗin, "Wannan gadon a kanka nake kwanciya in yi mafarkin Izzatu. Lallai ya kamata a ce na faɗa maka ɗimbin son da Izzatu take min. Anya kuwa ban zauce ba? Ƙila son Izzatu ko farin cikin da ta sa ni yana neman zauta ni." Ya miƙe zuwa cikin gidansu. A falo dadinsa ne a harɗe ya durƙusa a gabansa yana dariya. Ya ce, "Fuskarka ta nuna abin da ke zuciyarka ke ɗauke da shi na nishaɗi, wanda ni dama babban burina bai wuce in ganka cikin farin ciki ba. Shi ya sa nake son wannan Izzatun, ita ce sanadin mantar da kai matsalar da muke ciki." Ya ce, "Daddy, tana so na fiye da yacce kake zato." Ya shafi kansa ya ce, "Ni na san na haifi ɗa tamkar ɗa dubu. Ni na san babu macen da Allah zai ba ta kai ta ƙi amsa." Hawaye ya gangaro a fuskar Mustapha. Uwata ba ta so na, ta tsane ni. Shin ni ɗin ba ɗanta ba ne ba, to ni ɗin ɗan waye? Daddy, Allah ya ɗora min ƙaunar iyayena, shin ya zan yi? Daddy ya gyara zama ya ce, "Kada ka dawo min da damuwata. Bayan ka kawo min farin ciki na, kada ka sa min damuwa. Kai ne farin ciki na." Dole Mustapha ya rinƙa goge hawayensa. Da daddare Mustapha na kan kwamfuta saboda wani business da suke yi a can Turkey. Yana jin daɗin bayanan da suke gefensa. Wayarsa ta hau ƙara. Ya yi mamakin waye ke kiransa cikin wannan dare. Sai ya share don bai ga dalilin kiran ba. Ganin ana ta kira babu ƙaƙƙautawa ya sa shi miƙewa ya ɗauki wayar. Ganin an ɓoye lamba sai ya ƙi ɗauka. Ganin an matsa sai ya ɗauka amma bai yi magana ba. Jin muryar da ya ji ya sa shi gyara zama ta ce, "Musti kenan." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.